Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah Rasulullah Rasulullah. Hasbunallah.
Allahu akbar. Ubangiji Allah ta'ala muke roƙo ya sa mai kyakkyawan ƙarshe. Wannan bidiyo ya tuna min da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayin da akwai wani Bayahudi da yake yi masa hidima a gidansa. So annabi ya shaku da wannan Bayahudi. To shikenan wata rana sai kwana biyu manzon Allah bai ga wannan Bayahudi ba, sai ya ji labarin bai da lafiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya je gaishe shi. Da ya tafi ya je gaishe shi, sai ya tabda yaron a cikin wani yanayi. Ga mahaifinsa yana jinyansa, shi ma mahaifin Bayahude ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga alamun wannan yaro ba zai tashi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul la ilaha illallah, ka faɗi la ilaha illallah. Qul la ilaha illallah, ka faɗi la ilaha illallah. Sai wannan yaron sai daga kai sai kalli annabi, sai kalli babansa, sai kalli annabi, sai kalli babansa. Daga nan sai baban nasa sai masa ishara cewa, sai ce kai wa annabi Muhammadu biyayya. Wato baban sai nuna yaron ya karɓi wannan kalmar da annabi yake gaya masa. Shikenan yaron sai ya karɓa. Yana karɓa sai ransa ya fita. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gidan yana ce alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Ina godiya ce na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tseratar da wannan yaro daga shiga wuta. Alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tseratar da wannan yaro daga shiga wuta. So kaga ashe kasantuwar mutum yana kan wato wani gaba, ba a cire masa ran rahama. Sannan ba ka yanke wa mutum samun rahama sai lokacin da ya cika da imani. Ba ka wato yanke wa mutum samun rahama har sai lokacin da ya mutu akan aikin da ya mutu a kai, ko kuma ka ce ba zai samu rahama ba. To a taƙaice a nan wajen abin da yake nuna mana shine, annabi dama ya ce innamal a'malu bil khawatim. Ai su ayyuka yana faruwa ne ta dalilin yana da alaka da cika abin da ka cika ne akai. Wato Allah yana lura da me ka cika ne akai, ba abin da ka rayu akai ba. Shi yasa kullum ka mutu akan manufarka yafi ka rayu akan manufarka. Domin shi rayuwa akan manufa at any time ana iya samun canji ra'ayi, amma ka mutu akan manufarka to shine ka yi nasara, ka samu riba. Yanzu kun ga wannan mutumi alamu ya nuna daga nan ma ko sallah bai yi ba. An ce daga wannan kalmar shahadan daga nan ba a jima bai rasu. Da me zai samu rahama ran kiyama? Da wannan kalmar kadai. Bai yi sallah ba, bai azumi ba, bai hajji ba, kawai kalmar nan saboda Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Wasi'at kulli shay. Allah ya ce rahama ta tayalwaci komai. Kalma ɗaya sai ta saka ka shiga aljanna, kalma ɗaya tana iya kai ka wuta. Kamar yadda ya faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi, yace innal abda la yatakallamu bi kalimatin ma yatabayyanu fiha yazillu biha fi an ma bainal mashriqi wal maghrib. Mutum zai iya faɗin wata kalma ba tare da ya ankara da ita ba, wannan kalmar za ta iya kai shi wuta, nisan ya kai nisan gabas da yamma, yana shiga cikin wutan dalilin wannan kalmar. To shi yasa a wato samun yardan Allah ba abu ne wanda yake ba yana nufin tarin aiki ba, wato yana nufin cewa mutum ya nemi ko ya samun yardan Allah subhanahu wataala a mafi ƙanƙantan aiki da yake yi. Misali akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul a'mali ila Allah, sai ce adwamuha. Mafificin aikin da Allah ya fi so a ranar kiyama shine aikin da aka dawwama ana yi, ba aikin da mutum yake yi ba, aikin da mutum ya dawwama yana yi. To kaga wannan ya nuna mana cewa yana da matuƙar muhimmanci mu mai da hankali kan abin da zai zama ƙarshen mu ne. To ya kuma mutum zai iya samu ƙarshen shi ya kyau? Hanyar da ƙarshen ka za ta yi kyau shine ƙoƙarin rayuwa akan tauhidi da aƙida mai kyau.
Ya zama mafi yawancin abin da kake na alkhairi ya fi yawa. To dama an ce man asha ala shay'in mata alaihi, wato duk wanda ya rayu akan wani abu yakan mutu akan sa ne. To saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mutane mu ringa lura. Dama Allah ya ce wato inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin, rahamar Allah tana matuƙar kusa da mutumin da ya zama yana kyautatawa. Wato komai ya zama kana kyautata shi. Sannan wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ba ma yanke ma mutum shiga wuta dan yana kafirci, ba ma yanke ma mutum shiga aljanna dan yana ibada, sai abin da muka ga ya cika a kai. Ai nahnu nahkum bizawahir wallahu ya cewa yana iya yiwuwa mutumin da ya fara kafirci a karan farko daga ƙarshe musulunta. Shi yasa baka kallon mutum a nan duniya yana raye kace dan wuta, domin wannan shiga hurman Allah ne. Domin ba wanda ya san dan wuta sai Allah, ba wanda ya san dan aljanna sai Allah. Kai da kake hukunta cewa wani dan wuta ne bitta'ayin, kai wa yake da tabbacin kai dan aljanna ne? Wa ke da tabbacin zaka mutu akan tafarkin musulunci ko akan imani? Duk wannan abin ana ta ƙoƙari ne fa. Kamar yadda Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa Ubangijinka har sai mutuwa ya same ka. To a taƙaice yana da matuƙar muhimmanci. Darasin da wannan bidiyo ke nuna mana shine hatta a gadon asibiti ana ba wa mutum kalmar shahada. Misali, Kiristoci sun fi mu irin wannan ƙoƙarin, shine suna zuwa asibitoci asibitoci suna raba kyaututtuka, suna ƙoƙarin jan hankalin mutane su shiga addininsu. Kaga irin wannan lahazar mutum ya zo ya yarda ba an shiga uku ba. So irin wannan lahazar kuma idan Allah ya taimaka kuka shiga asibiti kuka je kuka yaɗa da'awa, wannan a wannan lahazar rahamar Allah za ta riske shi. To it's very important da'awar mu ya faɗaɗa ta asibiti, da'awar mu ya faɗaɗa prison, da'awar mu ya faɗaɗa ƙauyuka, ba inda ba a da'awa. Saboda dama ana farauto mutane ne don su samu rahama. Mu ba muna jan mutane ba ne zuwa ga addinin mu domin wai mu bautar da su, sai dan su zo su bauta wa Allah, su samu kusanci ga Allah subhanahu wataala, su samu rahamar Allah subhanahu wataala. Ba musulunci ita ce manufarta, manufar musulunci kenan, ba wai ya jawo mutane su zo su cika ta ba, a'a, ko a ce ana da yawa, a'a, kai ne taimakon kanka ne ka zo ka musulunta, taimakon kanka ne ka zama musulmi, ci gabanka ne da hutunka ne ka zama musulmi.
Siyahatihi ala narin tawakkada ala rajulin fa akhadha Isa alaihi salam ma al yudfi anhu. Wato Annabi Isa ne ya zo ya wuce ya ga wuta an kunna ta akan wani mutum, wutar gata nan tana nema ta hadiye shi. Fa akhadha Isa alaihi salam ma'an, sai Isa, Annabi Isa sai je ɗebo ruwa li yutfi'a anhu, domin ya je ya kashe wannan wutan. Yana zuwa ya je zai kashe wutan, fanqalabatin naru, sai wutan ta juye sabiyan, sai ta koma wani yaro. Sai ce wutan ta riƙe ta koma wa yaro saurayi haka, sai ta ya ga wutar ta koma ya wani saurayi haka, ta riƙe da kenan wutan sai ta riƙe. Wanqalabar rajulu naran, sai wannan mutumin kuma da yake so ya je ya kashe wutan shi kuma sai koma wutan. Ayi ko Allah. Fata'ajjaba Isa alaihi salam, sai Annabi Isa sai ya mamaki min zalika game da haka, wa qala ya rab, ya ce ya Ubangiji, raddahuma ila halihima, Allah kamar yadda wa'annan mutane a halin da suke fi duniya kamar yadda suke a duniya, li as'alahuma, saboda in tambaye su an khabarihima, me ya same su ne haka yake faruwa da su. Wannan ya kama da wuta, na je zan kashe ma wannan wuta, to wutan ta koma mutum, wannan mutum ya koma, wanda za ka kashe wutan kuma sai koma wuta. Ai akwai abin mamaki. Da ya roki Allah shikenan, fa ahyahum Allah ta'ala, Allah da kansa sai ya raya su. Fa idahuma rajulun wa sabi, sai ga yaro babba da ƙarami haka, mutum babba da ƙarami. Fa qala lahum Isa alaihi salam, sai Annabi Isa sai ya ce musu, ma khabarukuma, menene labarinku? Fa qala ar-rajulu, sai wannan mutum ya ce, ya ruhallah, Ya kai ruhin Allah, domin yana daga cikin sifa, wato sunan da ake kira Annabi Isa da shi shine Ruhullah. Wana wa kalimatuhu alqaha ila Maryam kenan. Wa ruhun min, Annabi Isa ruhi ne daga Allah. Sai ce inni kuntu fid dunya mubtali bi hubbi hadha as-sabi. Sai shi wannan babban sai yake gaya wa Annabi Isa, ina a nan duniya ne an jarabce ni da san wannan yaron. Fa hamalatni shahawa, sai sha'awa ta ɗebe ni, an fa'altu bihi al-fahisha, sai na dinga yin alfasha da wannan yaro. Falamma ana mittu, yayin da na faɗi da na mutu, wa mata sabi, shi ma yaron ya mutu, siran nara ya hariquni marratan wa asiru nara ahriquhu marratan. Sai Allah ya maida ni wuta, sai in dinga kona yaron, shi ma wani lokaci sai ya maida shi wuta, sai ya dinga kona ni. Ma'ana muna ta wa junan mu azaba marratan. Fa haza azabuna ila yawmil qiyama, wannan ita ce azaba mu har Allah ya tashi kiyama. Wato wannan azaba kenan a cikin me ake yin ta? A barzahu ake yin ta. Amma Allah ya nuna wa Annabi Isa halin da suke ciki. Wa nas'aluhu al-afwa wal afiya wat tawfiq lima yuhibbu wa yarda. Muna roƙon Allah afwa da lafiya da kuma dacewa game da abin da Allah yake so kuma yawa ya yarda da shi. To kaga duk mutumin da ya zama wannan shine ɗabi'ansa, to Allah yana da kala kala, nau'i nau'i nawa na azaba, a sace na azaba da zai yi wa mutanen da suka bijire masa, suke aikata irin wannan.